Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 99. Tas kake ji Ummita ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Ka mare ni? Ta faɗa a gigice. An mare ki. Ta ɗaga hannu za ta ƙara mata. Ta yi saurin riƙe mata hannu tana kallon tsakiyar idanunta kafin daga baya ta saki hannun da ƙarfi. Ta soma magana a fusace. Suhaima, tsaya iya kaina don mahaifiyata ta fi ƙarfinki. Dan da addu'arta ta kasa cin galaba a kanmu. Idan kika sake wani furuci akan mahaifiyata, zan kashe ki kafin ki kashe ni. Ke ko ciwon kai ta yi, wallahi za ki sha mamaki yadda zan yi da ke da rayuwarki.
Kashe ni.
Zan so ki sassauta wa zuciyarki, ki daina wannan haukan banzan. Dan zuciyar Ma'aruf ta wace. Ma'aruf baya son ki. In dai zame masa kaddara ne. Babu yadda zai iya. Da ana iya buɗe zuciyar mutum tabbas da zan buɗe miki zuciyarsa ki gani.
In dai zame masa babu yadda zai iya.
Babu kowa a ciki sai Subai'a.
Da ana iya buɗe
Kina tunanin duk tsubbace-tsubbacen da kike zai rage soyayya ta a cikin zuciyarsa ne? No, soyayya ta ba za ta ragu ba. Shi asirin naki ma tasiri ya ƙara wa soyayyar.
batun da kike zai rage
Ai kin riga da kin yi kuskuren da na shigo rayuwar. Me kika ce?
soyayya
Asirinki ba zai toni ba? Zaki abin da kika ga dama kuma lokacin da kika so, sannan za ki kashe mahaifiyata? Bari ki ji.
Ai kin riga da
Lokaci yayi Suhaima, ki rubuta ki aji. Lokacin tonon sililin ki yayi.
ba zaki abin
Aron lokaci Allah ya baki domin ki sake shagala da duniya.
ki kashe mahaifiya.
Amma ina tabbatar miki rayuwa ta kusan miki muni, ke da ƴan uwanki.
Lokaci ya yi ki rubuta
Kin kusan zub da hawaye mara amfani. Allah zai tona duk wani asirin, duk wani sharrin ku da ke da ƴan uwan naki.
Akan lokaci Allah duniya, amma ina
Wani mahaukacin dariya ta sake kwashewa da shi, tana nuna ta da ɗan yatsanta. Wannan wasa kike faɗa? Wasa, wasa, wasan yara. Ina jin daɗin yadda kika kasa yarda da fahimtata.
duk wani sharri.
Idan Allah bai tona min asiri ba, ke me yasa ba za ki faɗa ba?
Wani mahaukacin dariya ta sake tana nuna wannan wasa kike faɗa.
Faɗa musu mana su sani. Ba za ki iya ba. Ta ya ma za ki iya tona min asiri? Faɗa wa mutane asalin ɓoyayyiyar halina? Ko kin faɗa musu zai kasance zargi ne. Babu wata shaida da za su tabbatar da ni ce, amma kafin ki faɗa wa mutane asalin ɓoyayyen halina, na riga da na gama lalata rayuwarki ta mahaifiyarki.
Faɗa musu ta ya tona min asiri, mutane asalin ko kin faɗa zai kasance babu wata shaida za su tabbatar
Ki natsu ki fahimce ni da kyau. Kamar yadda na faɗa miki, zan iya ɗaukar ran kowaye akan mijina. Wallahi da gaske zan iya. Kuma mahaifiyarki ce mutum ta farko sai ke.
faɗa wa mutane
Idan kika yi ƙoƙarin ci gaba da rayuwa da Ma'aruf, furta ba kya son shi, ya rabu da ke. Shine zaman lafiyarki a duniya.
Ki natsu ki fahimci
Ta juya bata tsaya jin me za ta ce ba. Ta fice daga gidan gaba ɗaya zuwa gidan Hajiya Rahama.
kowaye
Tun daga harabar gidan ta cire mayafinta, sannan ta ƙaraso falon Hajiya Rahama ta zauna tana kiran sunanta. Yayarmu, na dawo, ta faɗa tana sauke numfashi.
Furta ba kya son shi shine zaman lafiyar
Ta fito daga kicin sanye cikin doguwar riga tana murmushin jin daɗi. Ya kuka ƙare da shegiya?
Ta juya ba ta tsaya jin gidan gaba ɗaya zuwa gidan.
Nan Suhaima ta koro mata komai. Yauwa autar Hajiya, kin mun daidai.
Tun daga harabar gidan ta ƙaraso falon tana kiran yayarmu, na dawo.
Haka nake so. Gara da kika firgita ta. Idan tana da hankali za ta buƙaci rayuwarta akan Ma'aruf. Hajiya Rahama na zaune ita da Suhaima, idanunsu na kan TV, hannun kowannensu riƙe da plate tana cin soyayyiyar crayfish.
Ta fito daga kicin sanye tana
Zulaiha ta shigo falon da kuka kamar wacce aka zane, ‘ya'yanta duka na biye da ita.
Yawwa autar Hajiya,
Da sauri Hajiya Rahama da Suhaima suka ajiye plates ɗin hannunsu, suka miƙe tare jikinsu na rawa, suka isa gare ta.
gara da kika idan tana da hankali.
Zulaihat, lafiya kike wannan uban kuka?
Hajiya Rahama na zaune ita da idanunsu na kan
Waye ya mutu? Zulaihat bata samu damar yi mata bayani ba, sai babbar diyarta ce ta shiga korowa Hajiya Rahama bayani.
Zulaiha ta shigo falon da kamar wacce aka zane.
Shekaran jiya ni da mama mun je kasuwa siyan kayan abinci da kayan ready-made wurin kwastama ɗinmu.
Duka na biye. Da sauri Hajiya Rahama suka ajiye suka miƙe tare jikinsu na rawa suka isa gare ta.
Dama duk sanda mama ta je sai sun yi faɗa da matar da ke siyar da kayan abinci. Daga ƙarshe ta siya mu wuce. Hakan ce ta kasance a shekaran jiya.
Zulaiha, kike uban kuka?
Mama ta taya wa mai sayar da ready-made ɗin kaya.
Waye ya mutu?
Matar ta ce ba za ta siyar akan yadda mama ta taya mata ba.
Zulaiha ba ta samu damar yi mata bayani ɗiyarta ta shiga korowa
Mama ta juya za ta wuce sai matar ta zage ta da Yoruba don ba ta yi tunanin mama na ji ba.
Shekaran jiya ni da mama siyan
Shikenan sai mama ta dawo ta rama, daga nan sai faɗa ya kaure a tsakaninsu. Daga kallon ɗan matar mama ta yi, ta ce sai ta binne ɗanta, shine ɗan ya mutu yau da safe.
wurin kwastoma
Ita kuma matar ta ce Allah ya kashe ta, mama ce ta kashe mata ɗa.
Hakan ce ta kasance a shekaran mama ta taya wa mai da matar ta ce
Yanzu haka an cika unguwarmu da polis, ta ƙofar baya abbanmu ya buɗe mana muka fito. Zaro ido Hajiya Rahama da Suhaima suka yi. Me ya kai ki wannan furucin, Zulaiha?
mama ta juya ta wuce sai
Wallahi yayar mu ban kashe mata ɗa, ba ni da hannu cikin mutuwarsa. Gaba ɗaya ilahirin jikin Hajiya Rahama rawa yake.
shi kenan sai mama ta dawo ta rama
Take cikinta ya kaɗa, ta nufi bayanta na falo, ta soma zuba zawo.
daga kallon mama ta yi ta ce sai ta binne shi ne ɗan ya mutu da safe.
Ta daɗe a cikin bayi sannan ta fito. Zulaihat, kin cuci kanki.
Ita kuma matar ya kashe ta, mama ce ta kashe.
Me ya kai ki wannan ɗanyen aiki? Ni ma ban sani ba, ta faɗa tana rushewa da wani sabon kuka.
Yanzu haka an cika unguwarmu
Yanzu me abin yi? In ji cewar Suhaima.
baya abbanmu ya zawo ido
Kira min Bashir na ji halin da ake ciki. Wayarta ta miƙa momina. Nan ta kira abbansu ta miƙa Hajiya Rahama. Yana ɗauka ya ce, kin ga masifar da kika jawo ko? Ban san wace irin mace bace ke.
ba ni da
Tun da na aure ki daidai da rana ɗaya ban taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Take cikinta ya kaɗa ta nufi ta soma
Bashir, Hajiya Rahama ce ba Zulaihat ba ce. Yanzu ya ake ciki?
Numfashi ya sauke.
Kowa ya Zulaihat, me ya kai ki wannan
Police sun ce duk inda take na tabbatar da ƙarfe 1 daidai na ranar yau na damƙa ta a hannunsu. Tunda tana gidanki, bari mu zo yanzu.
Ta faɗa tana zuciya da wani sabon kuka.
Haba Bashir, kar ka zo da police, ka nuna musu baka san inda take ba.
Yanzu me abin yi, cewar Suhaima. Kira min Bashir na ji halin da Wayarsa ta miƙa hannuna.
Na nuna musu ban san inda take ba, su kama ni? Ya yi saurin katse ta ta hanyar faɗar haka.
Kira lambar ta hanyar Yana ɗauka ya ce, "Kin ga masifar da kika jawo ko?
Wannan ne kuma ba zai yiwu ba gaskiya. Ai mugun bakinta ne ya janyo mata wannan masifar.
Ban san wace irin Tun da na aure ki da rana ɗaya ban taɓa samun kwanciyar hankali.
Idan ma kika bari ta gudu, wallahi ke zan ce su riƙe a madadinta. Yana gama faɗar haka ya kasa kiran.
Bashir, Hajiya Rahama.
Cikin Hajiya Rama ya sake murɗawa da ƙarfi. Ta tashi da gudu ta shige toilet, jikinta na rawa, ta shiga zuba zawo.
Yanzu ya ake? Numfashi ya sauke. Police sun inda take tabbatar da ƙarfe 1 daidai ranar yau na damƙa ta a hannunsu.
Bayan kamar minti 3 ta yi tsarki ta miƙe, ta tsaya jikinta na wani irin rawa.
Tunda tana gidanki, bari mu zo yanzu.
Ta kusa minti 5 tsaye a bayi tana wanke hannunta da fuskarta, sannan ta fito tana ɗaga ƙafafu da ƙyar, ta zauna gefen Suhaima tana sauke numfashi.
Nuna musu Nuna musu ban san inda take ba, kama ni.
Sannu yayarmu, Suhaima ta furta jikinta a mace, ta gyaɗa kai kawai.
Ya yi saurin katse ta wannan ne Ai bugun bakinta ne ya janyo mata Idan ma kika bari
Ita kanta Suhaima cikinta kaɗawa yake da ƙugi. Gaba ɗaya sun firgice sun fita hayyacinsu, muna cikin tashin hankali, in ji cewa Suhaima. Babba ma kuwa, Hajiya Rahama ta faɗa.
Yana gama faɗar haka
Zulaihat na jin haka fashe musu da kuka. Wallahi na yi da na sanin abin da ya faru. Me yasa na je kasuwa a ranar?
Ta tashi da gudu ta shiga.
Da na haƙura ban je ba. Ƙarasa maganar tana wani irin kuka.
Bayan kamar minti 3
Nabil da Momi na suka rungume ta suna goge mata hawaye. Shiru suka yi na wani lokaci, sannan Hajiya Rahama ta ɗago idanunta.
Tana wanke hannunta da fuskar tana ɗaga ƙafafu da ƙyar.
Ta zuba wa Zulaihat, ki yi shiru Zulaihat, ba za ki dangwama a hannun hukuma ba.
Ta zauna gefen
Zan yi duk abin da zan yi matuƙar kuɗi da bokaye suna doron duniya.
Suhaima ta furta Ta gyaɗa kai kawai
Zan fitar da ke, mu jira zuwansu. Bayan mintuna 30 suka fara jin jiniyar motar 'yan sanda a ƙofar gida. A tare suka miƙe tsaye suka yi cirko-cirko suna kallon juna.
Gaba ɗaya fita hayyacinsu cikin
Jikin Zulaihat na rawa da wani irin kuka ta runguma Hajiya Rahama a jikinta.
Hajiya Rahama Zulaihat, Zulaihat na fashe musu Wallahi na yi da na Me yasa na je kasuwa a ranar?
Bashir ne ya fara shigowa ya zuba musu ido yana kallon su. Gaba ɗaya a tsore suke. Ganinsa ya sa suka saki juna.
Da na haƙura ban je.
A tsanake ya fara magana cikin fushi da ɓacin rai.
Ƙara
Ba dai baki da tunani ba?
Nabil da Momi
Sannan ba kya tunanin abin da harshen ki zai faɗa ba? Abin da kika saba faɗa min gashi nan ya janyo miki bala'i da masifar da babu wanda ya isa ya fitar da ke.
Shiru suka yi na wani lokaci, sannan Hajiya Rahama ta zuba wa Zulaihat.
Kowa kina iya faɗa maganar da kika ga dama ba tare da tsoro ko fargaba ba.
Ba za ki
Yanzu ga ƙarshen mugun bakin ki nan.
Zan yi duk abin da zan yi matuƙar kuɗi da bokaye suna
Ga masifar da bakin ki ya jefa ki a ciki. Kina tunanin akwai mai fidda ke daga cikin wannan halin bala'in da kika sa kanki?
Zan fitar da ke, mu jira zuwan. Bayan mintuna 30 suka fara jin jiniyar motar 'yan sanda.
Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne Bashir, da kake tada jijiyoyin wuya.
A tare suka miƙe tsaye.
Hajiya Rahama ta faɗa zuciyarta na bugawa da matsanancin ƙarfi.
Jikin Zulaihat na rawa da wani irin kuka ta rungume Hajiya Rahama.
Wannan ƙaddara ce kuma tana kan kowa, kai ma baka fi ƙarfin hakan ta faru da kai ba.
Bashir ne ya fara ya zuba musu Gaba ɗaya a tsore suke.
Abu ya riga da ya zo da ƙaran kwana, dole zai faru Bashir. Batun wanda zai taimaka wa Zulaihat kuwa ni ce.
Ganinsa ya sa suka saki juna.
Idan kai mijinta uban 'ya'yanta ba za ka iya taimaka mata ba, ni zan taimaka mata tunda ta zame min dole.
A tsanake ya fara magana cikin fushi
Ba zan taɓa barinta cikin wahala ba muddin ina raye.
Sannan ba kya tunanin abin da harshen ki zai faɗa ba? Abin da kika saba faɗa gashi nan ya janyo miki bala'i da masifar da babu wanda ya isa ya fitar da Kowa kina iya faɗa maganar da kika ga dama ba tare da tsoro ko fargaba ba.
Duk rantsi duk ya zan fito da ita kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Do you understand? Ƙarasa magana cikin matsanancin fushi tana watsa masa harara da kallon banza. Ka bani mamaki Bashir, kana faɗar magana kamar wani ƙaramin yaro, kamar ka ji daɗin abin da ya faru da ita.
Masifar da bakin ki Kina tunanin akwai mai fidda ke wannan halin
Sam ban yi expecting za ka yi haka ba. Ya tsaya yana kallon ta, to ni me na faɗa bayan gaskiya? Abin da ta yi ne na faɗa, ko zan danna gaskiya ne saboda tana matsayin matata?
Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Kake tada jijiyoyin wuya.
Hajiya Rama ta yi shiru tana dubansa, tana mamakin yadda yake faɗa mata magana kan shi tsaye.
Faɗa cikin fushi tana Wannan ƙaddara ce kuma tana kai ma ba hakan ta faru da kai ba.
Yau mutumin da ke zillumin haɗuwa da ita shine yake faɗa mata magana.
Abu ya riga da ya zo ƙaran kwana dole zai faru.
Ta yi magana a ƙasar ranta a matuƙar fusace, ta buɗe bakinta ta ce, ƙarewar faɗar gaskiya, ka ce a gabanka ta yi kisan.
Batun wanda zai taimaka wa Zulaihat.
Me ya kamata mu yi yanzu yayanmu?
Idan
Ba mu da isasshen lokaci, dogon magana.
Ni zan taimaka mata tunda ta zame min dole.
In ji cewar Suhaima da tafi kowa shiga tashin hankali.
Ba zan taɓa barin ta cikin wahala ba muddin ina raye.
Yayarmu, don Allah ki taimaka min, na san za ki iya yin komai tunda kika furta.
Duk wata a cikin ƙanƙanin lokaci.
Kuma daga yanzu zan kwantar da hankalina.
Do you understand? Ƙarasa maganar cikin matsanancin fushi tana watsa masa harara da kallon
Na san kina so na kuma za ki komai don ki fitar da ni daga wannan bala'in. Hajiya Rama ta matso kusa da ita ta dafa kafaɗarta.
Tana faɗar magana kamar ta ji daɗin abin da ya San ban yi expecting za ka yi haka.
Zulaihat, kar ki damu. Zan taimaka miki, ba zan bar ki ki ɗauki wani lokaci ba. Zan yi komai, mu je. Ƙarasa maganar tana riƙo hannun Zulaihat.
Ya tsaya yana kallon to ni me na faɗa bayan abin da ta yi ne na faɗa ko zan danna gaskiya ne tana Hajiya Rahama ta yi shiru tana duban sa tana mamakin yadda yake faɗa mata magana kan shi tsaye.
Suka nufi haraban gidan inda polis take tsaye riƙe da bindigogi. Matar da ɗanta ya mutu na ganin Zulaihat ta yi saurin nuna ta da yatsa. Ita ce wannan, ita ce ta kashe min ɗana. Take polis suka yi kanta da bindiga.
Mutumin da ke da ita shine yake faɗa mata magana.
Nabil da Momi na suka fashe da kuka. Suka yi gurin Bashir ya kamo su jikinsa ya rungume su.
Ta yi magana a ƙasan ranta a matuƙar
Bai taɓa nadama da na sanin auren Zulaihat a rayuwarsa ba sai a wannan karan.
ƙarewar faɗar ce a gaban
Ya cuci kanshi, ya cuci 'ya'yansa tunda bai zaɓa musu uwa ta gari ba.
Me ya kamata mu yi yanzu yayan? Ba mu da isasshen lokaci dogon magana.
Suna ji suna gani polis suka sa ƙeyarta a bayan mota.
Kowa shiga
Suka wuce da ita, Bashir ya tasa yaransa gaba yana ƙoƙarin shiga motarsa.
Dan Allah ki taimaka min.
Ina za ka tafi da su? Bar su a nan har sanda komai zai daidaita. Girgiza mata kai yayi yana riƙo hannun yaransa. Ba zan iya barin su ba, gara suna tare da ni.
Na san za ki komai don ki
Kana nufin ba za ka je police station ɗin ba kenan? Ko me kake nufi? In ji cewar Suhaima.
Hajiya Rahama kusa da ita kafaɗarta.
Me zan je na yi? Ya jiyo yana kallon Suhaima zuciyarsa na tafarfasa. Kun ɗauki kes ɗin na ƙaramin kes ko? Ku sani uban ɗan yana da baki.
Zan yi komai mu
Idan ma kuna tunanin za a shawo kan matsalar ne cikin sauƙi, ku daina. Yana gama faɗar haka ya nufi mota ya shiga, yaransa suka shiga, ya bar gidan ransa a matuƙar ɓaci.
Na ganin Zulaihat.
Ku yi haƙuri ‘ya'yana, laifina ne. Ya furta hakan yana share hawayen idanunsa. Abban mu, ka daina kuka, ka dawo mana da momi kaji, kar ka bari police su harbe ta.
Suka yi
In ji cewa ƙaramin ɗan Zulaihat Nabil. Shiru yayi ya kasa magana don bai san me zai faɗa masa ba.
Bai taɓa nadama da
Gara momi na ta san komai don akan idanunta komai ya faru.
Ya cuci
Kai tsaye Eriyaji aka nufa da Zulaihat, aka nufi ɗakin bincike da ita.
Suna ji suna gani
Take ɗakin ya hargitse da hayaniyar 'yan sanda da ke zaune ciki. Kowa kallonta yake cike da mamaki. Wata polis ta miƙe ta ɗauke ta da gigitaccen mari. Ta sa Zulaihat tuntsurawa baya. Kujera tana zaro ido cike da riƙe ƙuncinta.
Tana riƙo hannun yaransa.
Kika iya kashe ƙaramin yaro kamar wannan, kamar ba uwa ba? Inspector ke ta faɗa tana kallon hoton yaron da ke kan tebur.
Nufi. In ji cewa
Gaskiya baki da imani. Wasu hawaye suka sake zubowa Zulaihat saboda azabar raɗaɗi. Kuka take sosai kamar ƙaramin yarinya. Wallahi ban yi masa komai ba. Ba ni na kashe sa ba.
Idan ma kuna tunanin za
Nan taron police suka yi ca a kanta ana rubuta statement. Kafin ka ce mai kamannin Zulaihat ya canza saboda mari da duka. Ba ɗaya duniya ta soma jujjuyawa da ita.
Ku yi haƙuri ‘ya'yana.
Ɓangaren Ummita kuwa, tunda Suhaima ta bar gidan ta shiga damuwa da matsanancin tashin hankali. Hawaye ne ke zubowa daga cikin idanunta.
Kaji.
A hankali take tunani irin rayuwar kunci da suka yi a baya da mahaifiyarta. Gashi ita ma tana ɗanɗana kwatankwacin wuyar da mahaifiyarta ta sha. Maganganun Suhaima sun sami kyakkyawan mazauni a cikin zuciyarta. Hawayen idanunta ya ci gaba da zuba. A hankali take rara kukanta tana tunanin anya kuwa ba za ta haƙura da Ma'aruf domin tsiratar da rayuwarta da ta mahaifiyarta ba. Idan kika yi haka ya tabbata Idan kika yi haka ya tabbata ta yi nasara a kanki kenan.
Zaune ciki. Kowa
Ki tsaya tsayin daka tunda kin riƙe Allah. Kyakkyawar zuciyarta ta nusar da ita. Tana cikin wannan jimamin mama ta shigo ɗakin ta tsaya tana kallonta da tsantsar mamaki.
Kika iya kashe
Tana ganin mama ta yi saurin goge hawayenta. Kukan me kike yi? Babu komai, ta faɗa don ta san ko ta faɗa mata zantuttukan Suhaima ba yarda za ta yi ba. Har gara ta faɗa Hajiya Umma ko Anti.
Suka sake zubowa Zulaiha.
Mama ta tsura mata ido. Babu komai kike kuka? Ko kina buƙatar komawa gidan mijinki ne? Ummita ta yi saurin girgiza mata kai alamun a'a. Ta ƙaraso gurinta ta riƙe mata hannu. Ta zauna sannan ta zaunar da ita kusa da ita. Ta tsaya tana kallonta tana nazarinta. Ta ɗauke kanta tana tunanin wanda za ta faɗa wa maganarta ko zuciyarta za ta rage raɗaɗin da take mata.
Ɓangaren
Kwantar da hankalinki mamana, ki miƙa lamarinki ga Allah, ki riƙe addu'a. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Yawaita yin sa safe da yamma. Duk wani sharrin mutum zai gaji ya barki.
Wuyar da mahaifiyarta.
Na san akwai abin da ke damun kina da ya ɓoye mini. Ko ma menene, ina fatan ya zama alkhairi a tare da mu gaba ɗaya. Tana gama faɗar haka ta miƙe tsaye.
Hankali take rara
Kowa ya je ya duba jikin Hajiya Inna, har yanzu baki je kin duba ta ba. Ki daure ki shiga ki duba ta. Turo baki tana kallon mama.
Kika yi haka ya
Ni ma fa bani da lafiya. Idan na ji sauƙi na shiga. Mama ta girgiza kai tana murmushi. San baki gaji mai sunan ki ba. Ba ta riƙo bare gaba. Allah ya baki lafiya, ki daure ki shiga. Ta juya ta bar ɗakin. Tana fita Ummita ta rasa wanda za ta faɗawa.
Da tsantsar mamaki.
Kai tsaye zuciyarta ta umarce ta da ta faɗa wa Ma'aruf ko da ba zai yarda ba. Ta ɗauki wayarta ta kira Ma'aruf, kira ɗaya ya ɗauka. Ya aka yi ƙauna, kina lafiya?
Tukan Suhaima.
Muryarta a matuƙar sanye ta ce, lafiya, ya aiki? Idanunsa ya ɗan lumshe yana busa mata iskar bakinsa a cikin waya. Alhamdulillahi, ya ƙarfin jikin naki? Lafiya, kana ina? Ina son ganin ka yanzu.
Mata kai alamun a'a.
Lafiya, ya faɗa yana sauke numfashi. Akwai abin da nake son na faɗa maka.
Ta zauna sannan kusa da ita.
Ina jin ki. Ai maganar ba za ta yi a waya ba, dole sai gani ga. Na yi tafiya yau ɗin nan.
Tunanin wanda za ta
Shiru ta yi zuciyarta na rawa kafin daga baya ta ce, yaushe za ka dawo? Ta yi maganar a shagwaɓe.
Kwantar da hankalin.
Not yet, ki faɗa abin da za ki faɗa, ko kin yi missing ɗina ne?
Hasbiyallahu
Ta girgiza kai kamar yana kallon ta sannan ta yi shiru. Haka ne ko? Ta yi saurin cewa no. Ya sauke numfashi, murmushi na bayyana akan leɓensa.
Safe da yamma.
Cikin natsuwa ya ce, kin ga ni kuwa na yi missing ɗinki sosai. Na kasa jurewa rashinki a tare da ni.
Ɓoye mini. Ko
Jiya na zo na taya ki kwana mun wulaƙanci, yanzu kin kyauta min kenan bayan kin san ba zan iya kwana ɗaya ba tare da na ji ɗumin jikinki ba.
Kowa ya
Bar wannan maganin please. Ganin da na kira ka akai tafi wannan muhimmanci. Nan ta shiga koro masa komai da Suhaima ta faɗa mata tun daga farko har ƙarshe.
Ni ma fa bani
Ya yi shiru sai da ta gama ya sauke numfashi. Gaba ɗaya a tsorace ta kar ya ƙi amincewa da ita. Sautin muryarsa ce ta doki dodon kunninta.
Allah ya
Kar ki sake bari ta zo inda kike. Zan kira mai gadi yanzu kar ya sake barinta ta shiga gidan. Wednesday zan dawo. Dole na dawo gobe. Sun ɗan daɗe yana janta da hira yana rarrashinta haɗe da kashe mata zuciya. Sannan suka yi sallama. Ya kira mai gadin gidansu ya bashi umarni.
Ya aka yi ƙauna, kina lafiya?
A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu.
Sanye ta ce.
Ni Jidda Bagudo nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.
Idanunsa ya ɗan lumshe yana busa mata iskar bakinsa a cikin waya. Alhamdulillahi, ya ƙarfin jikin naki? Lafiya, kana ina? Ina son ganin ka yanzu.
Alamun a'a.
Lafiya, ya faɗa yana sauke numfashi.
Ƙaraso wurinta ta zauna sannan ta Ta tsaya
Akwai abin da nake son na faɗa maka ne. Mhm, ina jin ki. Ai maganar ba za ta yi a waya ba, dole sai gani ga.
Da kanta.
Na yi tafiya yau ɗin nan.
Da za ta faɗa
Shiru ta yi zuciyarta na rawa kafin daga baya ta ce, yaushe za ka dawo? Ta yi maganar a shagwaɓe.
Hankalinki mama.
Not yet. Ki faɗa abin da za ki faɗa, ko kin yi missing ɗina ne?
Hasbiyallahu la ilaha
Ta girgiza kai kamar yana kallonta sannan ta yi shiru. Haka ne ko? Ta yi saurin cewa no. Ya sauke numfashi, murmushi na bayyana akan leɓensa.
Yamma. Ko na share
Cikin natsuwa ya ce, kin ga, ni kuwa na yi missing ɗinki sosai.
Na san
Na kasa jurewa rashinki a tare da ni.
Jure mini. Ko ma mene.
Jiya na zo na taya ki kwana mun wulaƙanci. Yanzu kin kyauta min kenan bayan kin san ba zan iya kwana ɗaya ba tare da na ji ɗumin jikinki ba.
Kowa ya je ya
Bar wannan maganan please. Maganan da na kira ka akai ta fi wannan muhimmanci. Nan ta shiga koro masa komai da Suhaima ta faɗa mata tun daga farko har ƙarshe.
Ni ma fa bani da lafiya.
Ya yi shiru sai da ta gama ya sauke numfashi.
Mama ta ce
Gaba ɗaya a tsorace take har ya ƙi amincewa da ita. Sautin muryarsa ce ta doki dodon kunninta.
Allah ya baki
Kar ki sake bari ta zo inda kike.
Ta juya
Zan kira mai gadi yanzu kar ya sake barinta ta shiga gidan. Wednesday zan dawo. Dole na dawo gobe. Sun ɗan daɗe yana janta da hira yana rarrashinta haɗe da kashe mata zuciya.
Kai tsaye
Sannan suka yi sallama. Ya kira mai gadin gidansu ya ba shi umarni.
Lafiya ƙauna, kina lafiya?
A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo.
Ce lafiya.
Ni Jidda Bagudo nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.
Idanunsa ya ɗan lumshe yana mata iskar bakinsa a cikin waya. Alhamdulillahi, ya ƙarfin jikin naki? Lafiya, kana ina? Ina son ganin ka yanzu. Lafiya, ya faɗa yana sauke numfashi. Akwai abin da nake son na faɗa maka. Mhm, ina jin ki. Ai maganar ba za ta yi a waya ba, dole sai gani ga. Na yi tafiya yau ɗin nan. Shiru ta yi zuciyarta na rawa kafin daga baya ta ce, yaushe za ka dawo? Ta yi maganar a shagwaɓe. Not yet. Ki faɗa abin da za ki faɗa, ko kin yi missing ɗina ne? Ta girgiza kai kamar yana kallonta sannan ta yi shiru. Haka ne ko? Ta yi saurin cewa.